Ranka ya daɗe, mun ji cewa International Human Rights ta shigo wannan ƙasa ta baka lambar yabo wanda ake kira ambassador. Wanda ƙarin bayani za ka yi masu sauraro akan wannan abu da aka yi ma?
Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar yadda muka sani, ranar 6 ga wata da ya wuce akwai International Youth for Human Rights International daga America ta shigo ta bani ƙarin girma na ambassador, ma'ana ambassador zaman lafiya a Najeriya. Alhamdulillah, wannan ƙarin bayani dai shine, na farko dai an yadda an tabbatar cewa muna yin aiki ba don son ranmu ko son kanmu ba. Muna wa al'umma aiki don ƙara ci gaban tabbatar da adalci a cikin al'umma. Sannan kuma wannan ƙungiya ta taso daga America da wakilanta suka zo don bani wannan certificate na girmamawa. Suna jin labarin irin abubuwan da muke, ba son zuciya, ba cuta, ba zalunci, kuma muna jajircewa iya ƙoƙarinmu, sannan kuma muna tabbatar da mai gaskiya ya sami haƙƙin shi. Da haka ba abin da zan ce sai dai ce Allah ya biya mana buƙatu, kuma Allah ya saka da alheri su da suka zo, kuma Allah ya mai da su gida lafiya. Sannan kuma mu ma Allah ya ƙara ba mu ƙwazo da ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da yi wa al'umma aiki don mu tsira tare mu kuma gudu tare.
Wanda kira za ka ƙare wa al'umma na cewa su shigo wannan hukuma ta Human Rights domin kawo ƙorafe-ƙorafensu?
To, ai al'umma sun fara ganewa yanzu. Yadda na ce sun fara ganewa shine muna ta kiraye-kiraye a rediyo da irin su YouTube. In ka duba Human Rights Watch of Nigeria, irin su akwai wani Irasta TV da shi ma na ƙoƙarin, Irasta Channel da shi ma ke ƙoƙarin wajen watsa dukkanin shirye-shiryenmu. To, al'umma suna shigowa sosai yadda ya kamata, tunda alhamdulillah yanzu a ofis za mu iya samun a rana mun case guda 15, 20, 25, in ya yi ƙasa shine guda 10 a rana, sai dai wani zubin ma mu ɗan rarrage case case mu ɗaga su zuwa gobe. To kaga alhamdulillah al'umma suna shigowa yadda ya kamata, kuma suna ba mu gudunmawa wajen ƙara tabbatar da adalci a cikin al'umma. Da haka dai muna ƙara kiran al'umma da su ci gaba da bibiyar mu a dukkanin inda muke gudanar da ayyukanmu, musamman shafukan na su YouTube da su channel da su Instagram da su Facebook, da duk akwai wakilin Irasta, Ibrahim Irasta, da yake watsa shirye-shiryen, da su ci gaba da bi don ƙara fahimtar irin ayyukanmu da kuma irin abubuwan da muke yi.
To, muna godiya, Darakta Human Rights, da wannan tattaunawa da muka yi.
Sosai.